A darasin da ya gabata mun yi magana akan karin maganar da ke cewa abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. To amma an yi gyara ma wannan karin magana, wato ɗaya daga cikin masu faɗi a ji a harshen Hausa ya yi bayanin cewa ya fi kyau ko zai fi kyau a riƙa cewa abin nema ya samu, matar falke ta tsinci jaki, domin haihuwar jaki tamkar tozarci ne ga matar Bahaushe. Don haka a madadin haka a ce ta tsinci jaki. Kenan ana iya ɗaukar wannan karin magana da wannan fuskoki guda biyu, ko a ce abin nema ya samu, matar falke ta tsinci jaki, ko kuma a ce abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Kenan farko akan ce ta haifi jaki, to amma sakamakon dubi da ya yi ga cewa hakan zai iya kasancewa tozarci ga matan Hausawa, ya sa ya ga ya dace a sauya wannan lafazin da cewa matar falke ta tsinci jaki. To amma dai ma'anar tana nan a hakan, cewa ya kasance mutum ya yi kiciɓis da wani abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya, ya ga cewa ya samu maslaha ko mafita daga wannan al'amari. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Ku huta lafiya. Naku Yakubu Muhammad Harun.